Martaba Sarkin Gumel, Ambasada Dr. Ahmad Muhammad Sani ya koka matuƙa game da halin da iyayen ƙasa wato sarakuna suke ciki a Najeriya. Martaba ya yi wannan koke ne a yayin ziyarar ban girma da ƙungiyar 'ya'yan sarakuna masu fafutukar kare mutunci da martabar sarakuna mai suna In Kaji Tambari ƙarƙashin jagorancin Durumin Zazzau kuma hakimin Gubuci Dr. Bello Lawan suka kai masa a fadarsa da ke garin Gumel a ranar Lahadi 22 ga watan Satumba shekara ta 2024. Har kuma mai martaba sarki ya ƙara da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته كما باركتهم الله. Alhamdulillahi, yau Allah ya kawo mu magarar tikewa. ‘Ya'yanmu da jikokinmu sun Allah ya albarkace su da sanin cewa a hankali a hankali fa abinda Ubangiji Allah ya bamu ana zare shi daga hannayenmu, ana so a mai da mu ba komai ba, tamkar ƙasar da muke takawa ta fi mu mutunci a idanun jama'a. Yau wanda bai isa ba, bai kai ya kawo ba, shi zai buɗe baki ya zagi sarkinsa a cikin jama'a. Nan da shekara 20, wa ya taɓa tsammanin irin wannan za ta faru? To ga shi yau Allah ya kawo mu lokacin. Yau idan ka ga wani maina wanda ka tabbata sarki ne ya haife shi, za ka tausaya masa. Saboda ya shiga ƙarƙashin wasu 'yan iska wanda ba sa ganin mutuncin sarauta, da shi ake tsalle-tsalle, ake juye-juye. Idan an fito midiya an zage sarauta. Wannan wulakanci sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ba abin da za mu iya yi. Kana buɗe baki kana magana cewa za a ya zama ɗan iska. Kuma a yi ta ziga gwamnan da yake mulkin ya ci fuskar ka. Kuma girman sarautarka. Shi ya sa mu idan mun ga abubuwan muka yi shiru, Mu ja bakinmu mu rufe, mu sa limamai su dinga addu'a. Shi ne ma abin da Ubangiji ya tausaya mana, ya rage mana wulaƙancin da ake yi mana. Amma duk da haka, kai za ka tausaya wa wani ɗan talaka, kana saraki, ka tausaya masa, ka jawo ɗansa ka sa a makaranta, ya yi ilimin zamani, don ka sa shi a hanya tabbatacciya ta abincin ba zai ƙwace masa ba. Yana cin abinci, yana rayuwa shi da iyalinsa, amma kuma ba mutumin da yake so ya wulaƙanta irinka. Saboda haka ya kamata mu sarakuna a yanzu halin da muke ciki mu dube shi a hankali. ‘Ya'yanmu da suka kafa wannan ƙungiya, mun san dama ce wanda tsarin mulkin ƙasa ya ba su. Su kare mutuncin iyayensu da kakanninsu. Ba kasuwa suka je suka siyo ba. Abu ne wanda Ubangiji ya saukar. Har a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki ya faɗa cewa abin da muka girmama muka faɗa aka yadda da shi a cikin Alƙur'aninmu mai tsarki, to kamata ya dukkan musulmi wanda ya yadda da abin da muka saukai gare shi ya girmama wannan abu. Wannan ai ba Sarkin Gumel Ahmad ne ya faɗa ba. Ubangiji ne ya faɗa, kuma shi ya halicci kowane shege ma. Kuma ikon duk abin da yake motsi a doron ƙasa yadda ce. Saboda haka idan muka yi magana, ba muna yi ba ne don son zukatanmu. Muna yi ne dangane da abin da Ubangiji ya umarce mu da shi, Alƙur'aninsa mai tsarki. Wa idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a fa huwa khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ko ba haka Allah ya ce Alƙur'ani ba? To amma ga shi Sai muke wasa da faɗar Ubangiji. Ba ma aiki da abin da ya ce a cikin Alƙur'ani, sai mu kawo wata fassara daban mu ajiye. Shi ne wa'annan 'ya'yan zamani masu son wulakanta sarakuna da ke amfani da shi don a ce mana fuska. Saboda haka ya kamata mu sake tunani mu dubi halin da muke ciki a yanzu, mu kuma duba abin da zamani ya kawo, mu duba abin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kawo a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki. Mu ga to mu me ya kamata mu ɗauka mu riƙe a cikin zukatanmu. Allah dai bai yiwo duniya don ya tashe ta yau ko gobe. Ikonsa kuma akan komai yake. Masu zuga kun suna cewa mai sarki zai muku. Mai sarkin ai ba shi ya kawo kanshi. Ubangiji ne ya kawo shi kan wannan kujera ya ajiye shi saboda ya daidaita ku ya kuma tabbatar kuna bin hanyoyin Ubangiji kamar yadda ya layanta a cikin Alƙur'ani. Saboda haka ku ‘ya'yanmu da jikokinmu da kuka kafa wannan ƙungiya, ya kamata ke koyi da abin da Ubangiji, saboda kada a ɗau ƙafa a ce ai abin da suka yi abu kaza, abu kaza, abu kaza, wai su ne suka yi ilimin zamani, wai mu mu. Saboda haka muna fata za a ke karanta Alƙur'ani tare da malaman da suka karanta shi, suka nazarce shi yadda ya kamata, suka san shi yadda ya kamata, kuma Allah ya wanke zukatansu, suka karɓi abin da suka karanta, suka fassara, suka san shi, saboda ceton wannan matsayi namu da Ubangiji ya kawo shi a cikin al'umma. Ai ba wanda zai ce ya fi Ubangiji sanin ya kamata, ko akwai shi? To saboda haka na bar ku da wannan.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya kara sarki lafiya.